Kin tabbatar za ku zo tare? To na gode, sai kun zo.
Wato Allahu akbar, Allah mai girma, Allah mai iko, Allahu akbar. Wato da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ɗauki sandarsa ya bugi ruwan nan ruwa cikin sunan Ubangiji da hukuncinsa da ikonsa, sai ruwan nan ya dare gida biyu. Suka samu suka wuce da sunan Allah da yaddarsa. Bayan sun wuce shine Fir'auna fa ya fada cikin wannan ruwa, sai aka game. Ikon Allah kenan da kudurarsa. Aka yi sama da shi kafin ya nemi ya faɗi tuba. Aka yi sama da shi, aka murɗa giyar ruwan nan, aka yi sama da shi, aka wurgo shi sama. To kin je da yanda ya kare. Yanda ya kare Fir'auna kenan. Sai sa zalunci ba shi da kyau.
Umma.
Na'am.
Wai me yasa a yawancin ƙasashen da akwai arziki an fiye rigima a gurin?
Hawa'u kenan. Wato shi Allah yana halitta arziki da yawa, yakan kai ƙarƙashin ruwa, cikin ƙasa, cikin kogo, samaniya, ƙasa, ko ina arzikin sa nan. To idan muka fahimta cewa akwai wannan arziki mai ɗimbin yawa a gun da muka taso, muka rayu, muka ga kanmu a ciki, kamata a ce in muka tono wannan arziki ai amfani da shi ta yadda hanya ya kamata, ta haɗin kai na wannan al'ummar da suke wannan lokacin a wannan wuri, to sai a mori abin. To amma aka ce babu haɗin kai a wannan, sai ka ga fitintunu da rigima ta tashi, kuma wa'yansu a banza can a wani zamanin sai su zo su zauna su haɗa kansu su mallaki wannan dukiya, ku kuma ba ku mora ba. Ga su kuka tono ta, ku kuka san farkonta, amma wa'yansu daga baya sai su zo su ji daɗinta, waɗanda Allah ya nufa da su haɗa kansu kenan. To sai sa haɗin kai yake da kyau.
Umma, Wai duk inda musulmi yake dan uwan musulmi ne?
Na'am. Hakika ya zanuba, duk inda musulmi yake a duniya dan uwan musulmi ne. Faɗa ce wannan mai ƙarfi, mai hujja. Zai iya wakiltar ka a komai naka, zai iya wakiltar ka a sutura idan ka mutu ya maka jana'iza, idan auren ka ya tashi ya maka waliyi, a komai naka zai iya wakiltar ka. Musulmi dan uwan musulmi yake, wannan faɗa ce ta Allah. Kuma sai sa ake son duk mutum da yake musulmi ya ƙudurniya aniyarsa ta zama mai kyau daga cikin zuci har abin da zai aikata a baɗi da waje, a ɓoye, a cikin sirru da wanda ya yi a fili. Ana son musulmin kirki ya riƙa amfani da wannan kalmar ta musulunci, kada ya cutar kuma kai ya bari a yi cuta. To kin ji, duk mutumin da bai cutar ba, bai bari an yi cuta ba, sannan ya tsaya bisa gaskiya, to zai yi kyakkyawan ƙarshe. Ina fatan za ku yi koyi da wannan. Ku kiyaye da duniya, ku yi hankali da abin da zai fito.
Har ka bani tsoro wallahi.
Haba, na baki tsoro? Kin san dole ne in dinga binki saboda bana son abin da zai zo ya taɓa lafiyarki a cikin wannan dajin. Shi sa duk sanda kika fito sai in dinga biyo ki har sai na raka ki gida.
Ai wani abu makamancin wannan abin da ya faru ma ba zai sake faruwa ba.
Ke dai kar irin abin da ya faru kwanaki zai ƙara faruwa da ke yanzu.
Ba abin da zai faru.
Shikenan, mu je raka ki. Da aka yi.
Sadiq kenan.
Ya ne?
Wai da Allah tambaye ka mana. Me tsakaninka da Kusan duk magana da kake faɗa ina jin ka. Duk abin da ka san ka gaya mata ina jin ka.
Ba wani abu tsakanina da ita. Ba komai. Amma dama ina so in tambaye ka. Wai me yasa duk lokacin da ka gani da Hauwa ko kuma wani lokuta kullum sai in ji kana yawan maganganunta? Ko dai akwai wani abu tsakaninku ne?
Yana da kyau in tambaya. Amma
To amma me faɗa min mana? Ka faɗa mun akwai wani abu ne da kake ɓoye wanda baka so in sani, kamar bayani. Yau ina so in san ko menene wannan.
Wato ita Hauwa.
Ibrahim, abin da ya sa na zumula zo ai ka gane, na lura akwai wata jitayya ta musamman tsakaninka da wannan yari. Saboda na ga tana haba-haba da kai. Kana haba-haba da ita. Shin buɗa min magana nan yaya take?
Umma, dan ni yanzu mun riga mun zauna mun yi shawara da shi. Kuma ya tabbatar min da cewa ya haƙura ya ban min ita na aura.
Ka tabbatar haka kuka yi da shi?
Ƙwarai haka muka da shi.
Anya ka tabbata maganar nan haka take?
Umma haka take mana, da ba haka ba ne ai ba zan zo faɗa miki haka ba.
To.
Ibrahim, shi addini babu abin da ya bari. Komai ya tantance shi, ya tsefe shi, ya ware shi. Kuma nagarta ita take tabbatar da tsatso na gari. Haka ne? Don haka ka dai gaya min me ake ciki.
Amma ni fa a nawa hangen gani na yi fa shi ne fa fara nema. Ko? Kuma akan wannan kada je ka maka rashin jituwa da kai da dan uwanka, gashi kuna zaman lafiya. Ko ba kace?
Ba wani rashin jituwa da zai shiga tsakanina da shi saboda ɗan uwana ne, na san halinsa, ya san halina.
To, koma dai me, ina roƙon Allah ya taimake mu, kuma Allah ya shiga cikin lamarin. Yawwa.
Duk da haka irin wannan takan suka kasance zai ta iya kawo matsala daga baya.
In Allah ya da ba wata matsala da za a samu da yardan Ubangiji.
To, ni dai kan gaskiya sai dai in sa ku a cikin addu'a in ta muku abin da ya fi alheri gare ku Allah ya zaɓa muku shi.
Amin.
Amma ni dai kam gaskiya ina hango kamar da matsala a cikin abin nan.
A matsayinka na yayana, ya kamata a ce ka haƙura ka bar mai ita. Domin ka kai ne babba.
Kar ka damu. Yau ce ranar da ya kamata in fasa ƙwai kan abin da na sani dangane da sanda kake wa wadda nake tunanin aure a zuciyata. Duka abubuwan da suke faruwa duka na sani ba tun yau ba. Duk lokacin da take zuwa ta kawo abinci ko ta kawo mana ziyara, na fahimci cewa kana son ta. A ƙarshe abin da nake so ka sani kuma sawa zuciyarka ba zan taɓa maka ita ba. Ba zan yafe maka ita saboda ina son ta.
Ka haƙuri. Don Allah, don Annabi, a matsayinka na yayana, ka tausaya min. Ina son ta. Da Allah da Annabi. Taimake ni ka bar mu ita don Allah.
Ina so ka sani sadaukar da soyayya ta a gare ka ni a gare ni ganganci ne. Ina fatan za ka yi haƙuri ka yi biyayya a matsayina na yayanka. Ka sani da naci akan soyayya ba zan taɓa maka ita ba. Ina fatan.
Gada galle da galle, mata mi wasan. Gada galle da galle, mata mi wasan. Gada